Tunawa ne a cikin tarihin ƙasar nan, ba mantuwa ba yafiya jinin 'yan uwanmu.
Wanda sati da har zuwa 14 Disamba, ranakun tunawa ne a cikin tarihin ƙasar nan, ba mantuwa ba yafiya jinin 'yan uwanmu.
Bismillah ya ilahi, ya Allah kalikina, dubi yanda azalumai suka yi wa jinin Husaina a cikin garin Zaria ran maulidin annabina. Sun kashe 'ya'yan imamu, sun kashe mabiyan imamu, ba dan komai ba sai dan riƙo da tafarkin annabinmu.
Su faɗa ba wani sarki sai Allah kalikinmu, sun yarda da anbiya'u 'yan aikin Arrahimu, sannan ba wata wilaya da ta kai ta Ali imamu, shi ne suka karkashe su, wai hukunci ne gare su. Ya Rabbu kai musu hukunci kan abin da suka yi gare mu.
Rana ta 12 Disamba 2015 da rana, ranar 1 ga watan mauludin ɗahe ɗan Amina, za a canja tutar Ashura da ta maulidin annabina. Yan uwa duk sun bazo ne, da na nesa da nan kusa ne, domin murna da zowar mauludin annabinmu.
Yan uwa suna ta murna, shauƙi yana ta ɗiba, lokacin farin ciki ne ba lokacin baƙin ciki ba. Ashe Rabbi ya nufata ranar shuhada za a ɗiba. Kafin Sayyidi ya zo ne, sojoji sun ka zo ne, da nufin su ƙarar da Shi'a, shirin da suka yi gare mu.
Sun zo Husainiya ne kimanin 12 na rana, sun zo da tarin makamai suka ci na yaƙin duniya ne, suka karkashe 'yan uwa a Husainiya ku gane, kurneji sun ka harba a Husainiya ku duba, ginin ta ya zubo ya danne wasu daga cikin 'yan uwanmu.
Suka je an tare wa Burtai hanya kuma 'yan uwa ne, da suka wuɗa hankalin mutane, shi ne suka shirya wannan waƙi'ar da an kayo 2015. Wallahi ta yi muni, sun kashe uwa har da ɗanta, sun kashe miji har da mata, 'yan uwanmu sun ba da ransu domin su kare imamu.
Sun kashe 'yan uwa da dama, gyalle su gidan imamu, suka buɗe masa wuta da iyalansa imamu, suka ƙona yayar imamu, suka harbi idon imamu, sun harbi kafa da hannu, sun harbi ciki da kai nai, sannan suka harbi Zina mata ga sayyidi imamu.
Sun ƙona gidan imamu, sannan kuma sun ka rushe, suka ƙona wasu 'yan uwanmu, wasu ma cikinsu da rushe, suka kama malam imamu shekara 6 ya yi a gunsu, sannan suka dinga ihu, sun gama da Shi'a inji su, suka tattare 'yan uwa ne, rami guda sun ka binne, a gari daban da ku gane ba sutura jikin 'yan uwanmu.
Shuhadanmu kamar 'ya'yan Imamu Sayyid uba ne a gunmu, ya ba da 'ya'yansa shidda don tabbatar Islamu: Ahmad da Haidar Humaidu, Ahmad da Hamid da Mahmud. Assalamu alaikum shuhada diyan murshidinmu.
Shahid Yakubu Muhammad, ga jinjinar mu gare ka, da kai da 'ya'yanka uku shuhada na cikin gidanka. Shahid Abdullah Abbas, kai ma dole in sako ka, da iyalan gidanka shidda shuhada ko masu albarka. Shahid da Mustapha Sa'id Dakta, kai ma dole mun tuno ka, da iyalan gidanka uku jarumai cikin shuhadanmu.
Shahid Buhari Jega, tabbas ba za mu mance da kai ba, da kai da mata da 'yarka mun jinjina ba kaɗan ba. Shahid Ridwanu Musa, ka cika alƙawar naka tabbas, da 'ya'yanka guda biyu shuhada ba mu manta da ku ba. Shahid Muhammad Awal da ɗanka ba za mu manta da ku ba. Allah ya karɓi shahadar ku, ku dawo kare Imamu.
Mafaɗin kulo jinjinar mu a gurin shahidi da ɗansa, Shahid Abubakar Barji da Kabir shahidin gidansa, Shahidu Umar Feza da ɗanka za mu ɗauta kufansa, sannan Shahid Ayyuba Ibrahim da abunsa, sannan Shahid Abdul Karim da Ali ɗani abunsa, na sako Shahid Adamu da Bashir cikin listin jarumanmu.
Shuhadan gari na Kazaure, ga jinjinar mu gare ku. Kalimu shuhada Shafi'u, ga gaisuwar mu gare ka. Ya shahida Nusaiba Shafi'u, jinjinar mu gare ki. Ya shahid Kabiru Almizan, ga jinjinar mu gare ka. Shahid Murtala Tambar, kai ma Allah ya zaɓe ka. Ya shahid Bagir Adamu, kai ma ka zamo jarumin mu.
Ya shahida Aminu Kazaure, dole in iso ni gare ka, jinjina maka kai ma domin ka sadaukar da ranka. Da shahidiya ya Ali, tabbas dole in zamo na saka ka, ka zamo na gurin shahidi, dole jinjinar mu gare ka. Sai farkon shahidai na Kazaure, jinjinar mu gare ka, wato shahidi Lawan Umar Abba abun mu dukan mu.
Nan za mu ja birki a waƙar jaruman shuhadanmu, Husaini Shahid Lawan Umar da ɗan uwana Muhammad. Allah ka bar mu akan turbar shuhada jarumanmu. Ya ƙa'im shugabanmu, yaushe ne zuhur ya Imamu? 12 da satin har zuwa 14 Disamba ranakun tunawa ne a cikin tarihin ƙasar nan. Ba mantuwa baya biya jinin yan uwanmu.